A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Jiya mun yi magana akan abin da ya shafi addu'a da kuma kanta ita karɓar addu'ar. Da cewa idan mutum ya addu'a kar ya gaban shi ya faɗi, addu'ar ta amsu insha Allahu. To sai dai malamai suka ce ita kanta addu'ar tana da matakai na karɓarta da kuma sigogin yadda ake addu'ar. Ita addu'a aba ce wadda in ba ka yi ma Allah fushi yake da kai. Bawa ne za ka yi ta roƙonsa ku yi ta faɗa, amma ban da Allah subhanahu wa ta'ala. Shi Allah subhanahu wa ta'ala kana roƙonsa ne yana ƙara son ka, yana ƙara yarda da kai. Saboda haka mu dage wajen addu'a. Malamai suka ce ita addu'a tana da sigogi ta yadda ake yin ta da kuma yadda za a karɓe ta. Na farko suka ce ya kamata ka yi ta a lokutan da ake son karɓar nata. Suka ce akwai lokacin kiran sallah, bayan kiran sallah, akwai kuma lokacin da mutum ya yi buɗe baki, akwai kuma lokacin sahur, akwai kuma lokacin shan ruwa. Sannan akwai lokacin da duk ka gama wata ibada wadda ibada ce wadda ka gana da Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan da lokutan da ya zamanto wato kashin ƙarshe na dare. Waɗannan duk lokuta ne na karɓan addu'a. Suka ce to kuma me za a roƙi Allah? Ya kamata ka roƙi Allah duniya ne da lahira. Kamar yadda aya ta zo, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Nana Aisha ta ce ita duk duniya ba ta ga wata addu'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yawan yi ba irin wannan. Saboda ta ƙunso komai, duniyar da lahiran, kuma ka nemi Allah ya kare ka daga azabar wuta kuma ya sa ka aljanna. Sannan sai malamai suka ce to ta yaya ya zamanto za ka yi addu'ar Allah ya saurare ka? Shine ya zamanto kana cin halaliya. Haram ba taka ba ce. Ba ka saka haram, ba ka kwanciya a haram, ba ka dumu-dumu a haram. Ya zamanto abincinka halak ne tsarkakakke. To wannan shine mataki na ƙarshe na karɓar addu'a. A duk lokacin da ya zamanto kana cikin haramu, kana badakala cikin saɓon Allah, ba a roƙon Allah ana saɓon Allah. Kana cikin mugun hali, kana cikin mugun yanayi, ka ce za ka roƙi Allah, Allah ba zai saurare ka ba. Kana cin haram, kullum cikinka haramun ne, kayan jikinka haramun ne, ka zo ka ɗauka Allah ka ce rab rab rab, Allah ba zai saurare ka ba. Wannan su ne matakai na karɓar addu'a. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya karɓa mana addu'o'inmu, ya yafe mana laifukanmu. Ma'assalam.